Nan na gaya muku magana, in ba dan a tashar Sunna da nake ganin tafsiran Malam Ja'afar da ake sawa na Kano ba, ni da kaina na yadda Malam Ja'afar ahli sunna ne salafi, amma ni da kaina na yadda salon wa'azina da karantarwata ba iri ɗaya bane da nashi. Ni da kaina na yadda. Da hakan an zo ana suka ta, ni mai kaza ne, mai kaza ne, Malam Ja'afar ba haka yake ba, sai in yadda, saboda na san ni ma ba haka yake ba a iya abin da nake ji a kasusuwa. Tun da nake da shi so biyu ni ma na taɓa ganin shi, so biyu na taɓa haɗuwa da shi. To a ƙarƙashin wannan kaga kenan ban yi mishi sanin da zan iya ɗorar da cewa duk abin da nake a kai haka yake a kai ba. To amma na uslubi nake magana, amma na aƙida a jimillance dukkan musalafiyuna ne, amma uslubin da'awar fa ni da kaina ga iya abin da na rinka ji na karatuttukan shi na Bauchi da karatuttukan shi na Maiduguri, sai na gane cewa uslubin da'awar shi daban da tawa. Amma yanzu da aka ɗibo tafsiran shi ana sawa waɗanda ike yi a Gadon Ƙaya a Kano, to 100% sai ni da kaina na tabbatar da cewa ni da kaina ya fi ni ɗaukan zafi akan irin manhajin da nake akai. Ni da kaina ya, don akwai abubuwan da yake ban taɓa faɗin su ba, kuma ba zan iya ƙarfin halin faɗi ba, zai fito ya faɗe su katsam a wurin wa'azin, waɗanda a da irin wannan usulubin shi ake kushe ni da cewa shi Albani komi yake faɗi. Sai gashi a tashar Sunna ɗin ana sa shi ya kira sunaye, ya faɗi ahadath, ya faɗi waƙa'e, ya buga misalai, ya kamba ma ya faɗa komai. Sai na ce to na yadda usulubin mu ɗaya, kuma na yadda a wasu wurare ma ya fi ni ɗaukan zafi.